وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na Litinin 14 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1417 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da rana ta 21 ga watan 4 shekara ta 1997. Ina yi mana barka da sallah, ina fatan dukkan ibadojin da muka aiwatar a kwanaki 10 farko na Zulhijja wanda Annabi ya faɗi falalansu, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu. Haka kuma abin da ya biyo baya na ibadojin da muka yi tun daga ranar 10 ga watan ranar sallah, abin da ya shafi layya da zikiri da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon cika alkawalinmu da muka yi tun da daɗewa bisa ga cewa za mu samu wani lokaci da za mu karanta littafin Arba'una Hadith. Littafin Arba'una Hadith littafi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga littafin, ba wai a Najeriya kaɗai ba, a sasannin ƙasashen duniya daban-daban wannan littafi ya shiga kuma ana karantar da shi. Ya ƙunshi hadisai ɗai-ɗai har guda 40 sur wanda Imamun Nawawi ya wallafa su, ya tara su wuri guda a cikin wannan littafi. Daga baya Imam Ibn Rajab Al-Hanbali ya zo ya cikasa wannan hadisai suka zanto 50, ya kuma yi musu sharhi dogo wanda ya sa masa suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ga ɗabi'a, duk lokacin da za a karantar da wani littafi yana da kyau ƙwarai da gaske, ka'ida ce ta ilimi, yin bayani takaitacce game da rayuwar mawallafin wannan littafi. Mawallafin wannan littafi shi ne Imamun Nawawi, wanda za mu yi bayanin takaitaccen rayuwarsa. Ta fuskar suna ana kiransa Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hassan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Hazam. Lakabinsa kuma ana kiransa Muhyiddin, ko da ke wannan lakabi baya son shi dan akwai tsarkakewa a ciki a sanya wa mutum suna Muhyiddin, amma mutane ke kiran shi da shi. Ta fuskar alkunya, idan an ce alkunya shine a ce maka baban wane ko baban wance ko dan wane ko dan wance, mu ce maka Abu Muhammad ko mu ce maka Abu Fatima ko mu ce maka Ibnu Abdullah ko mu ce maka Ibnu Fatima. Wannan a larabci shine ake kira da suna alkunya. Kunyar da ake wa Imam Nawawi akan ce masa Abu Zakariya, kenan sunansa Yahya ibn Sharaf, fuskar suna kenan, alkunyarsa Abu Zakariya, lakabinsa Muhyiddin. Imam Nawawi an haife shi a kwanaki 10 farko ko kuma kwanaki 10 tsakiya, kamar da malamai suka yi saɓani, wato na watan Muharram a shekara ta wato ainihin 631 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a garin da ake kira Nawa, wani gari ne da ke cikin ƙauyukan da ke bin masarautar garin Dimaska, babban birnin ƙasar Siriya a yau. Imamun Nawawi ya fara neman ilimi tun yana yaro ƙarami. Farkon abin da ya fara yi shine hardan Alƙur'ani. Da hardan Qur'ani tun kafin ya kai ga balaga. Yayin da ya zanto garinsa da ake kira Nawa ba zai iya kosar da bukatansa ba a fagen neman ilimi, wannan ta sa yayi tattaki har zuwa birnin Dimashka, a daidai lokacin da birnin Dimashka yake cike da mashahuran malamai.
Mahaifinsa shine ya jagorancin sa zuwa garin Dimashqa dan saboda neman ilimi a shekara ta 649 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Irin littattafan da ya karanta a wurin malamai a wannan lokaci akwai littafin At-Tanbihu fi Furu'i Shafi'iyya, ya haddace shi da ka, littafin da Imam Abu Ishaq Shirazi ya wallafa. Sannan kuma ya haddace Rubu'ul Ibadat daga cikin littafin Al-Muhazzab fil Furu'. Sannan kuma a kowane yini a wannan lokaci Imamu darasi yana ɗaukan darasi, Imamu Nawawi yana ɗaukan darasi ɗaya ɗaya har guda 12 a wurin malamai daban-daban. Yakan ɗauki darasi guda biyu a cikin littafin Al-Wasit, darasi guda ɗaya a cikin littafin Al-Muhazzab, da kuma darasi na musamman a cikin littafin Al-Jam'u Bayna Sahihain, sannan darasi na musamman akan littafin Sahihu Muslim, sannan kuma darasi na musamman da yake ɗauka a wurin wani malamin daban a fannin sarf, da kuma darasi guda da yake ɗauka a fannin usulul fiqh, da kuma darasi na musamman da yake ɗauka a fannin asma'ur rijal, da kuma darasi na musamman da yake ɗauka a fannin usulul din. Idan an ce usulul din, ilimin tauhidi kenan. A kowane yini sai ya bi waɗannan malamai da ke koyar da shi waɗannan darussa, ya karanta littattafan, kuma ya dawo gida, abin da yake bukatan sharhi ya ƙara yin sharhi da kansa na abin da aka faɗa masa ya haddace da ka, kafin a kwana ya manta sai ya rubuta abin da kansa, saboda duk lokacin da buƙatar su dawo ya zo gare shi. Allah ya sanya albarka a rayuwar Imam Nawawi da lokacinsa, ya kasance yana cikin mashahuran malamai na zamaninsa ta fuskar karantarwa da fuskar wallafe-wallafen littafi. Yana da malamai da dama da ya karatu a wurinsu. Farko a ɓangaren al-fiqh wal usul, akwai ilimin fiqh wanda shine ilimin da ke lura da sanin hukunce-hukuncen shari'a, hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen alwala, wato wanka, taimama, wanda wannan su ne tsarki, hukunce-hukuncen da suka shafi sallah, hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, aikin haji, umara da sauran hukunce-hukunce. Wannan shine ake kira ilimin fiqh. Akwai ilimin usulul fiqh. Ilimin usulul fiqh shine ilimin da ke koya maka yadda zaka zakulo hukunci a cikin Alqur'ani ko ƙarƙashin wani hadisi ingantacce cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sabon abu ya faru a zamaninka, irin wanda bai taɓa faruwa ba a da, kana so ka mu'amalanci wannan abin tun da zamaninka ya zo da shi, amma baka san wani ƙarƙashin hukunci zai shiga ba cikin hukunce hukunce, shin zai shiga ƙarƙashin halacci don kai aiki da shi, ko zai shiga ƙarƙashin haramci don ka nisance shi. Baka da ilimin da zai taimaka maka wajen tantance hukuncin da ya kamata ka baiwa sababbin abubuwa masu faruwa sai ilimin usulul fiqh. Shine ke koyawa mutum yadda zai mu'amala da nassoshi da suka riga suka faru tun lokacin Annabi, nassin Alqur'ani, nassin hadisi, ya haɗa alaka tsakaninsu da sabon wani abu da ya faru a duniyarsa a yau, wanda a da can babu shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamansa ta fuskar waɗannan ilimi guda biyu akwai Ishaq ibn Ahmad ibn Usman al-Maghribi, wanda ya mutu a shekara ta 650 bayan hijira. Akwai Imam Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad al-Maqdisi, akwai kuma wato Sallar ibn al-Hasan al-Irbili, sannan akwai Umar ibn Gundar Ibn Umar at-Taflisi, sannan akwai Abdurrahman ibn Ibrahim ibn Biya al-Fazari. Wannan su ne malamansa da waɗansu ba su, wannan su ne mafiya shahara a wannan fage. Bangaren abin da ya shafi hadisi, yana da malamai shahararru a wannan zamani kamar su Abdurrahman ibn Salim ibn Yahya al-Anbari, sannan kuma akwai Abdulaziz ibn Muhammad ibn Abdul Muhsin al-Ansari, sannan kuma akwai Khalid ibn Yusuf an-Nabulsi, sannan akwai Ibrahim ibn Isa al-Muradi da dai sauransu. Bangaren da ya shafi ilimin harshen Larabci, wato ilimin harshen Larabci kuma yana da ɓangare guda biyu. Bangaren farko abin da ya shafi sanin ɗaiɗaikun kalmomi, wato ka samu jari na ɗaiɗaikun kalmomi da ka san ma'anarsu a Larabci, samun vocabulary na Larabci, wannan fannin shi daban. Bangare na biyu, ɓangaren da ya shafi nahawun Larabci, ka'idojin da za su taimaka maka in ka tashi yin Larabci a magance ko a rubuce ba za ka yi kwamfale ba, ba za a yi maka dariya ba, shine ɓangaren nahawu da sarf. To wannan fannin ma Imamun Nawawi bai bar shi a baya ba, sai da ya ɗauki ya kwankwaɗi wannan ilimi a wurin mafiya shaharar malaman zamaninsa. Daga cikinsu akwai Sheikh Ahmad ibn Salim al-Misri, akwai kuma Al-Iz al-Maliki. Wannan kaɗan kenan daga cikin malaman Imamun Nawawi.
Amma ɗalibansa kuwa Allah ya ba shi ɗalibai masu yawa. Kaɗan daga cikinsu akwai Sulaiman ibn Hilal al-Ja'fari, sannan akwai Ahmad ibn Farah al-Isbili, akwai Muhammad ibn Ibrahim ibn Sa'dullah ibn Jama'a, wato wanda ake kiransa ibn Jama'a. Akwai Alauddin Ali ibn Ibrahim wanda ake masa wai fi shahara da suna Ibn al-Attar. Wannan ɗalibi da muka faɗa na ƙarshe shi ya fi kowa da zantar Imamun Nawawi, har ma suke kiransa Muktasarun Nawawi, wato wani ɗan takaitaccen Nawawi. Idan muka gan shi kamar mun ga wani ƙaramin Nawawi saboda yadda yake lazuntarsa, wato kamar wani samare ne na Imamun Nawawi idan ka gan shi, kafin ka samu bayani dalla dalla akan Imamun Nawawi, tare da malamai da masu tarin yawa da suka yi karatu a wajensa. Ta fuskar halaye da ɗabi'u, malamai gaba ɗaya da suka rubuta tarihin Imamun Nawawi cikin littattafansu kansu ya haɗu bisa ga cewa Imamun Nawawi bayan kasancewarsa shugaba ta fuskar ilimi, shugaba ne kuma ta fuskar zuhudu. Abin da ake nufi da zuhudu shine gudun duniya. A nan gurin gudun duniya ba a cewa wato wani abu ne da shari'a take kiran mutane ga yin shi a sake ba kaidi, lallai yana bukatan a sa masa linzami. Gudun duniya shine ya kasance irin wanda shari'a ta amince, wani abu wanda shari'a ta halatta maka, kuma wannan abin baya cikin larurar rayuwarka, nafila ne na rayuwa, ka mallake shi amma ka ƙi yin amfani da shi ba tare da ka haramtawa kanka shi ba. Abin da baya cikin dolan rayuwa, shari'a ta halatta maka shi, ka nisance shi ba tare da haramtawa ba. Muna neman sharuɗa guda nawa? Uku. Shari'a ta halatta maka shi, kaga da abin da shari'a bata halatta ba dan ka guje shi, ai ba zuhudu ba ne ba wannan, ka yi abin da yake wajibi kai dama, dole ka nisanci haram. Sannan kuma ya zanto ba dolan rayuwa ba, domin duk abin da yake dolan rayuwarka kamar abinci ko abin sha, ɗakin kwana da zai kare ka daga zafin rana ko da zai kare ka daga ruwan sama ko da zai kare ka daga sanyi na hunturu, wannan dolan rayuwa ne. Idan ka ƙi yin amfani da wannan to ka jefa kanka cikin halaka. Allah kuwa ce wala taqtulu anfusakum. Saboda haka nesantar wannan ba zuhudu ba ne ba, shine abin da sufaye da dama suka rinka yi tsammanin su suna yin aiki na gari, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, bayan ko ba aiki na gari suka yi ba. Sannan kuma ya kasance ka nisanci abin ba tare da ka haramta a kanka ba, domin idan ka haramta wa kanka abin da yake halal gare ka ga shari'a, to shari'a ba ta yarda da wannan ba, domin haramci ko halalci a hannun Allah da manzansa yake. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Da haka dai abin da ake kira zuhudu shine abin da ya tara wannan sharuɗa da muka faɗa, abin da yake shari'a ta halatta maka ka nisance shi ba tare da haramta a kanka ba, kuma ya kasance wannan abu yana cikin wajen abin da yake dolan rayuwarka. Kun fahimta ku? Sai Imam Nawawi ya shahara ƙwarai da gaske ta fuskar zuhudu. Sannan kuma mutum ne sananne ta fuskar al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Mutum ne sananne ta fuskar gabatar da nasiha ga masu mulkin zamanin sa, irin gabatar da nasihan da shari'a ta amince da ita, shine ya same su a wurin zaman su, ya nemi izinin shigar su a tsakanin shi da su, ya tsoratar da su Ubangiji ta'ala, ya tsoratar da su gamuwa a gaban Allah, ya tsoratar da su yawma yaqumun nas da rabbil alamin, bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi da faɗakarwa mai kyau, su fahimci cewa so yake ya faɗakar da su domin a gudu tare a tsira tare, ba kawai so yake yi ya huce haushi ne ya zazzage su ko ya faɗa musu bakan magana ko ya musu fallasa ko dai wani abu makamancin haka ba. Yin wa'azi ga masu mulki abu ne da shari'a take nema a kowane zamani. Inda a ce malamai sun tsaya da wannan wajibin da al'amurra ba su gurɓace ba. Abin da ke kawo gurɓacewan al'amurra ta yadda malamai ba sa faɗakar da masu wa'azi, ko dai ya zanto ba sa faɗakar da su gaba ɗaya, wato ba sa faɗakar da masu mulki, ko ya zanto ba sa faɗakar da su gaba ɗaya, ko kuma su ɗauki salon faɗakarwa irin wanda yake sunansa tonin asiri ba nasiha ba. Shine kamar yanzu a nan a gaban ku in rinka magana akan Shehun Borno, in ce yayi kaza yayi kaza, bai kyauta bori kaza, bai kyauta bori kaza, ko da abin laifinsa ne ba kage ne masa ba, shin wannan sunansa nasiha? Ai tona masa asiri nake cewa ga wani abin da na sani ko baku sani ba don ku kyamace shi. In nasiha nake so ba sai in nema appointment da shi ba, in je in zauna da shi a fadarsa. Wannan na buga misali ne, kowane sarki irin yadda ya kamata a mu'amalance shi kenan. To irin sai Imamun Nawawi a zamanin su abin da suke kenan, sai su aika wa sarki suna son ganin shi.
Kuma gani na musamman ba tare da cewa akwai fadawa tare da shi ba, saboda za su faɗakar da shi, za su yi masa wa'azi, domin gyaruwar shugaba gyaruwar al'ummar gari ce, lalacewar shugaba lalacewar al'ummar gari ce gaba ɗaya. Barnar da shugaba zai ta minti 5, sai mutanen gari su zo su yi ta gyara sama da shekara 5 su samu damar gyara ta ba, saboda jama'a na bin sa. Imam Nawawi ya shagala da karantarwa a makarantar da ake kira al-Iqbaliyya, wato wanda malaman mazhabar Shafi'iyya suka kafa wannan makaranta a zamanin sa. Ya wakilci babban malamin nan da ake kira wato Ahmad ibn Khallikan. Sannan Imam Nawawi yana da littattafai da dama wanda ya wallafa a fannonin ilimi masu tarin yawa. A ɓangaren ilimin hadisi akwai sharhin Sahihu Muslim, wanda yake shine sharhin da aka wa Muslim mafi shahara a yanzu. Akwai littafin Riyadus Salihin wanda shine ya wallafa shi. Akwai littafin Al-Arba'un An-Nawawiyya wanda muke gabar sharhin sa a halin yanzu insha Allah. Akwai littafin Al-Isharat ila Bayan Al-Asma'i Al-Mubahamat. Akwai littafin At-Taqrib wanda Imam Suyuti ya zo daga baya Tadribur Rawi bi sharhi Taqrib An-Nawawi, wato a fannin ilimin hadisi, mustalah hadis. Akwai littafin Irshadu Tullab al-Haqa'iq ila ma'rifati Sunan Khair al-Khalaiq. Akwai littafin sharhin Sahih al-Bukhari. Akwai littafin sharh Sunan Abi Dawud. Akwai littafin Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar fi talkhis ad-da'awat wal azkar al-mustahabbati fil layli wan nahar, wanda ya fi shahara da suna Al-Azkar na Imam an-Nawawi. Wannan shine sunansa cikakke. A ɓangaren ilimin fikihu yana da littafin Rawdatul Talibin da kuma littafin Umdat, wato Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Wannan duk kaɗan daga cikin littattafansa kenan. Yana daga abu wanda yake mai muhimmanci lokacin da za ka karanta rayuwar kowane malami ka san aqidar shi, saboda za ka samu wani malami ya kware ta fuskar nahawu, ta fuskar fikihu, ta fuskar waɗansu ilmomi na hadisi, amma kuma a ɓangaren da ya shafi tauhidi, wanda shine mafi muhimmancin ɓangare, ya kasance yana da waɗansu kurakurai. Amfanin gane irin wannan shine domin ka amfana da littattafansa ta sauran ɓangarori, ba ruwanka da wannan ɓangaren da ya kuskure a kai, sai ka ƙyale masa kayansa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Bangaren aqidarsa, Allah hakika mutum ne da ya tasirantu da aqidan ash'ariyya, aqidar da ake dangantawa Abul Hasan al-Ash'ari. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ya mutu a shekara ta 260 ko da 60 da wani abu, babban malami ne wanda ya samu canji har guda uku a rayuwarsa. Zangonsa na farko yana tafarkin Mu'tazilawa. Mu'tazilawa kuwa wata tawaga ce daga cikin tawagogin da suka kaucewa tafarkin da Annabi ya bar sahabbai a kai, suka kawo waɗansu mas'aloli da suka saba wa sauran musulmai a kansu. Daga cikin irin aqidan su akwai aqidan cewa dukkan murtakibul kabira, wato mutumin da ya aikata wani babban laifi kamar zina ko shan giya ko caca, suka ce wannan mutum wato shi ba mummuni ba ne, shi kuma ba kafiri ba ne ba, wato manzila bainal manzilatayn kenan. Wato amma suka ce amma ranar tashin kiyama kuma zai dawwama a cikin wuta, in ya shiga ba fita. Yana daga cikin aqidan su inkarin ceto, suka ce babu wani ceto a gobe kiyama. Wannan duk aqidan Mu'tazilawa ne. Yana daga cikin aqidan su idan shugaba ya laifi a zare takobi sai an fitar da shi ko da ƙarfin tsiya, ba magana a gabatar da nasiha, nasiha shine zare masa takobi kawai. Da dai munanan aqidu wanda suka ƙunshi wannan. Ta fuskar abin da ya shafi sunaye da sifofin Allah kuwa, suna ganin wato Ubangiji ta'ala baya da wata sifa, kawai haka yake ba tare da sifa ba. Ba za ka ce ba mai ji ne ba, ba za ka ce ba mai gani, ba za ka ce ba mai kudura, ba za ka ce ba mai rahama, ba za ka ce ba mai jin kai. Idan aka ce ya za ku yi da as-sami'ul basir, ya za ku yi da kana Allahu sami'an alima, kana Allahu afuwan ghafura, sai suka ce mun yadda shi sami'un bila sam'i, basirun ne amma ko bila basirin. Eh, wai an yadda sunan shi as-sami'u amma ba dan yana ji ba, baya ji. An yadda sunansa basir amma ba dan yana gani ba, basirun bila basirin. Da sauran munana aqidu. To zangon farko na Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya samu kansa a nan har tsawon kusan shekaru masu yawa, kusan yana shekaru 40 akan wannan. Sannan kuma ya samu canji, ya rabu da mu'tazilanci, amma ko bai shiga tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a ba wanda sahabbai suke akai.
Ya ƙyale mu'tazilanci, amma kuma ya shiga wani babi daban wanda kuma ya kafa wata aqidar sabuwa, wadda daga baya mabiya wannan aqidar ake kiransu da suna asha'ira ko al-ash'ariyun, ma'ana mabiya aqidar Abul Hasan al-Ash'ari, wanda ita wannan aqida sun yarda da wani ɓangare na sunaye da sifofin Allah, sun yi inkarin wani ɓangaren. Cikin sifofin Allah guda bakwai kawai suka yarda da su. Kuma wannan aqida yana daga cikin wato rashin sa'ar mu, ita ce ta faɗo ƙasar mu, ita ake karantawa har yanzu a dukkan matakan ilimi na makarantu, har a makarantun zaure ita wannan aqidar ake karantarwa, wanda ne ta gina kan alwujudu wal kidamu wal baqa'u wal wace zuwa ƙarshe, wanda bayani ya sha gabata akan su. Aqidar ta gina kan cewa siffofin Allah gaba ɗaya guda bakwai ne, su ne me? Su ne as-sam'u da me? Al-basaru da al-hayatu da al-kalamu da al-iradatu da me? Har dai zuwa guda bakwai ɗin nan suka lissafa suka ce su ne kawai wanda ba su yi tawilin su ba. Amma dukkan wata siffa da ba wannan ba suna ƙoƙarin yin tawilin ta, sai a karkatar da ma'anarta zuwa wata ma'anar daban. To wannan shine ash'ariyanci. Daga baya Imam Abul Hasan al-Ash'ari bayan ya kafa wannan sai ya sake samun canji a ƙarshen rayuwarsa, shine ya watsar da wannan aqidar ya koma aqidar sahabbai da ake kira aqidatu ahli sunna wal jama'a, wanda a nan ne ya wallafa littafinsa mai suna al-Ibana an usulid diyana. Yace gaba ɗaya na yi shekaru masu tsawo ina kan wani tafarki ta fuskar tauhidi wanda ba shine tauhidin da annabi ya bar sahabbai akai ba, amma zai Ubangiji ya riske ni da sa'ada ta da arzikin sa, na dawo zan tabbatar da duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa cikin Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar masa cikin hadisi ingantacce. Yayi wannan littafi mai suna Al-Ibana an usul diyana. To da dama kaga yanzu daga cikin masu da'awar bin Abul Hasan al-Ash'ari ba akan aqidar da shi ya mutu ba ne, shi ya canja wannan aqidar, amma kuma su waɗanda suke na baya yanzu ba su san ya canja ba, ake ta bin shi akan wannan aqidar. Akan ta aka wallafa littattafai da dama da muke koyon tauhidi a yau, littafin Hayatul Islam, littafin Ummul Barahin, Jawharatut Tauhid, da duk wannan littattafai gaba ɗayan su an gina su ne akan aqidan ash'ariyanci, aqidar da ta sabawa hakikanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar sahabbansa kenan akai. To Imam Nawawi ya tasirantu da wannan aqidar a cikin da dama daga cikin wallafe-wallafansa. Za ka karu da shi ta fuskar abin da ya shafi ilimin hadisi, mustalahu, fiqhu, usulul fiqh, ɓangaren al-fiqhul muqaran da dukkan bangarori. Amma idan ka zo ɓangaren abin da ya shafi tauhidul asma'i was sifat, to sai ka yi takatsantsan, kar ka ɗauki maganganunsa kai tsaye, gwatanta maganganunsa da maganganun da suka gabata na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan kun fahimta da kyau, musamman a cikin sharhin sa na Sahihu Muslim, da dama daga cikin hadisan da suka zo suna magana kan sifofin Allah, yayi ƙoƙarin tawilin su. To zaka samu da dama daga cikin manyan malamai sun yi fice a cikin wani ɓangare, a wani ɓangare an samu karkacewar su. Wannan ba dan koyo ba, dan saboda gajiyawa ta dan adam. Duk inda dan adam yake tare yake bai cika goma ba. Illa ya ka sai ka kwatanta ayyukan sa na alkhairi da kuma abin da ya na kurakure, ka ga wanne suka fi yawa, sai ka kwatanta shi, ka jeranta shi, ka ɗora shi akan sikelin alheri idan alherin sa ya fi sharrin sa yawa. Sannan kuma mutanen da ke fadawa kan kuskure kashi biyu ne: imma mutum ya fada ma kuskure ya san kuskure ne da ganganci, imma mutum ya fada ma kuskure ba tare da ya fahimci cewa kuskure ba ne ba. To kaga duk wanda ya fada ma kuskure da ganganci shine wanda za a zarge shi, shine wanda za a kausa harshe kansa. Amma mutumin da ya fada ma kuskure ba tare da ya san kuskure ba ne ba, wannan har yanzu shari'a tana ba shi uzuri, musamman in ya zanto gari ko ƙasar da ya rayu a kai gari ne da ya ginu akan irin wannan kuskuren, haka ya tashi ga iyaye da kakanni a kai, waɗanda suka karantar da shi a kai. To da wuya mutum ya iya samun wato ainihin canji akan wannan kuskure nashi, sai in Allah ya rubuta masa tafiya daga wani wuri zuwa wani wuri. Shi yasa malaman da bayan sun gamu da ilimi a ƙasarsu sun karantu, sai su ga har yanzu ba su kai fagen ilimi ba, dole sai sun je gabas, sun je yamma, sun je kudu, sun je arewa, sun kwatanta abin da suka karanta da abin da wani ya karanta, sun ji yaya nasu yake, su yi wa ilimin su gyara, to sannan su tabbata su zo su dawo garin su ci gaba da karantarwa. Amma kana zaune a garin ka kai kadai, abin da ka karanta sai ka ɗauka shine ilimi, duk abin da ya fita daga nan gurin bai zama ilimi ba. Duniya kuma ta ci gaba. Wannan tun lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke yi. Da Annabi bar duniya sai sahabbai suka tarwatse, waɗansu suka tafi Sham suka zauna, waɗansu suka tafi abin nan Iraq, waɗansu suka tafi Afirka suka shigo ƙasar Misra suka zauna, waɗansu suka je sasanni daban-daban. Idan wani sahabi ya tuna da wani hadisin da Ba wanda ya ji daga Annabi sai sahabi ne, shi kuma yanzu bai haddace wannan hadisin ba, sai ya ɗauki raƙuminsa ya lafta masa kaya da guzuri ya tafi tun daga Madina har zuwa ga Dimaska dan ya je jiwo hadisi ɗaya ya sake dawowa Madina. Irin abin da suka rinka yi kenan. A taƙaice da abin da nake so in ce a nan gurin, kuskuren da malamai ke jingina ma Imam Nawawi ta babin tauhidi, wannan baya rushe ayyukansa da na alheri, kuma baya hana dukkan musulmi su yi masa addu'a ta gari cewa da shi da mu gaba ɗaya Ubangiji ya fi mana kurakuran mu. Kuma wannan ba yana nuna munana abu ne gare shi, domin dukkan ɗan adam ba masumi ba ne ba, zai iya yin kuskure. Sannan kuma wannan ke nuna gajiyawar ɗan adam ɗin da aka ce gaba ɗaya ɗan adam gajiyayye ne. Abu na ƙarshe, abin da ya shafi mutuwar Imam Nawawi. Imam Nawawi Allah ya karɓi rayuwarsa wato ainihin bayan ya zauna a garin Damascus har sama da shekaru 28 yana karantarwa a sasanni daban-daban. Ubangiji ya karɓi rayuwarsa a ranar 24 ga watan Rajab a shekara ta 676 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. A nan kuma aka birne shi a birnin Damascus, wanda aka fi sani Damascus a yau, wato babban birnin ƙasar Syria. Daga cikin littattafan da za su taimaka maka wajen ƙara kanka bincike sama da wanda ne maka yanzu game da rayuwar Imam Nawawi, akwai littafi guda mai suna Al-Ihtimam bi tarjamatil Imam Nawawi Shaykhul Islam, wanda Imam Sakhawi yayi. Akwai littafi mai suna Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kathir a juz'in sa na 13. Akwai littafin Tazkiratul Huffaz na Imam Zahabi, idan ka duba cikin juz'in sa na 4. Akwai littafin Ad-Daris fi Tarikh al-Madaris na Imam Nu'aimi a juz'i na 1. Akwai littafin Duwalul Islam na Imam Zahabi a juz'i na 2. Akwai As-Suluk li Ma'rifatu Duwal Muluk na Al-Mukarrizi a juz'i na farko. Sannan akwai littafin Shazarat Zahab fi Akhbari Man Zahab na Ibn al-Imad Al-Hanbali, wato a cikin juz'in sa na 5. Akwai littafin Tabaqat Shafi'iyya na Imam Al-Isnawi. Akwai littafin Tabaqat Shafi'iyya na Imam Ibn Hidayatullah. Akwai littafin Tabaqat Shafi'iyya al-Kubra na Al-Allama As-Subki. Akwai littafin Al-Ibar fi Khabari Man Ghabar na Imam Az-Zahabi. Akwai Fawatul Wafayat na Muhammad Shakir Al-Kutubi. Akwai Mir'atul Jinan wa Ibratul Yaqazan fi ma'rifati ma yutabaru min hawadith zaman. Wannan duk sun kawo tarihin Imam Nawawi, wanda idan mutum na son ya kosar da yunwar da yake da ita game da sanin tarihin Imam Nawawi, sai ya koma waɗancan littattafan. Yanzu nan kawai mukaddima ce game da shi. Yanzu kai tsaye, bayan mun riga mun yi ɗan takaitaccen bayani game da Imam Nawawi, wanda shine mawallafin littafin mu Arba'una Hadis, sai mu shiga cikin littafin kai tsaye mu ga adadin hadisai nawa za mu iya karantawa a yau, duk da cewa wannan mukaddima ta riga ta cinye mana wato ainihin lokaci mai yawa. Imam Nawawi ta al-hadith al-awwal an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi shine mafi, wato yana ɗaya daga cikin hadisai mafi ya shahara cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ɗaya ne ya ji wannan hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Umar dan Khattab. Mutum ɗaya ya ji shi daga Umar dan Khattab, shine Alqama ibn Abi Waqqas al-Laythi. Mutum ɗaya ya ji shi daga wajen Alqama, shine Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Mutum ɗaya tal ya ji shi daga wajen Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Daga kan wannan bawan Allah Yahya ibn Sa'id al-Ansari ne wannan hadisi ya shahara, domin shi ɗaya sama da mutum 200 ne suka rawaito hadisin a wajensa, ya karantar da su wato ainihin wannan hadisi. Daga cikin mutanen da suka ji wannan hadisi a wurinsa akwai Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, akwai Ishaq ibn Rahawiya, Ko ka ce Ibn Rahawaihi ko Ibn Rahuya. Su malaman hadisi suna ce masa Ishaq ibn Rahuya. Sannan akwai Hammad ibn Salma, sannan akwai Shu'ba, sannan akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, sannan akwai Sufyan ibn Uyayna. Waɗannan suna daga cikin malaman da suka ruwaito wannan hadisi daga wajen Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Wannan ita ce hanya mafi ingantuwa ko hanyar da ta inganta cikin hanyoyin wannan hadisi. Waɗansu malaman hadisin suka ruwaito shi daga wato Sa'ad bin Abi Waqqas, amma bai tabbata ba. Wannan ita ce hanya ingantacciya da ya tabbata. Sannan wannan hadisi Imam Bukhari ya mayar da shi ya zanto shine muqaddimar littafin sa Sahihul Bukhari. Da yayi littafi, da yayi bismillah, ya kawo inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin, sai ya kawo wannan hadisin innamal a'malu binniyat dan ya mayar da shi shine muqaddimar littafin sa, domin ya nuna mutane cewa kowane irin aiki da zaka yi ba shi zantowa abin kirgawa a wajen Allah sai in ya zanto ka yi shi da kyakkyawan niyya, domin ya nuna mana tsadar ikhlasi a cikin ayyuka. Sannan malamai da dama sun yi magana kan matsayin wannan hadisi, har wato Abdurrahman bin Mahdi ke cewa da zan samu damar wallafa littafi da ya shafi babi babi na hukunce hukunce, to da sai na mayar da wannan hadisi ya zanto shine muqaddimar kowane babi. Idan na zo babin tsarki na ce babul gusuli, sai in ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, sannan in ci gaba da yin bayani akan tsarki. In na zo babin alwala na ce babul wudu'i, sai in ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, sannan in ci gaba da yin bayani akan alwala. Yace kowane babi da sai na sanya wannan hadisin inda zan yi littafi in wallafa hukunce hukunce a cikin sa. Imam Shafi'i yake cewa shi wannan hadisi na innamal a'malu binniyat shine sulusun ilimi gaba ɗaya. Abinda ake nufi da sulusun ilimi, kashi ɗaya bisa ukun ilimi. Yace wa yadkhulu fi 70 baban min al-fiqh. Hadisin wannan guda ɗaya zai iya shiga babi ɗaya ɗaya har guda 70 daga cikin babukan fiqh. Zai shiga babin wanka, zai shiga babin alwala, zai shiga taimama, zai shiga kowane babi na fiqh har kusan babi 70 zai iya shiga daga ciki. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ke cewa wannan hadisi hadisai ne guda uku wanda yana ɗaya cikin hadisai guda uku wanda a kan su ne gaba ɗaya aka gina ayyuka. Hadisi na farko hadisin innamal a'malu binniyat, hadisi na biyu hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, hadisi na uku hadisin Nu'man ibn Bashir, wato innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbali waɗansu malamai sun yi mata sharhi don su nuna me yake nufi. Yace domin dukkanin ibada, dukkan abin da aka halicci bawa domin sa abu ne guda biyu, fi'l ma'murat wa tarkul mahzurat. Abin da duk shari'a ta ce kayi, wato aka umarce ka cewa kayi, abin da shari'a ta hana aka ce lalle ka nisance shi. Yace to wannan yana cikin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Yace na ukun su sai shubha, abin da yayi kama da halal yayi kama da haram, ka kasa sanin wani aji ya kamata ka sa shi, to wanda wannan ga ka'ida kamata yayi ka nisance shi. Yace to hadisin Nu'man bin Bashir ya biya ka wannan babin. Yace to kuma su ayyukan nan da shari'a ta ce kayi ko ta ce ka bari, in ma dai ya kasance wato ainihin abu ne da ya shafi aikin kansa, to wannan aikin baya zamantowa karɓaɓɓe in na cewa ayi din ne sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi umarni da shi. Wannan shine abin da hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad yake nuni gare shi. In ma ya zanto kayi a bisa ga tsarin da Annabi ya ce, amma a zuciyarka baka nufaci Allah da shi ba, zaka samu lada? Ba za ka samu lada ba, dole sai in ka nufaci Allah. Yace wannan shine hadisin da Umar, hadisin Umar ke nuna wa cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. A taƙaice wannan bayani kan wannan hadisi kenan. An amirul mu'minin, an karɓo daga sarkin mummunai. Sarkin mummunai kuma shine ya ce Abi Hafs, wato baban Hafs. Lafazin Hafs a larabce ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Sukan ce masa Hafs, sukan ce masa Asad, sukan ce masa Aglab, sukan ce masa Hizabr. Zaki yana da sunaye ɗaya ɗaya har guda 100 a cikin idan ka duba kamus ɗin larabci. Ana cewa Umar ɗan Khattab Abu Hafs ba dan komai ba sai dan saboda jarintarsa, kuma yana alfahari da wannan alkunya ta Abu Hafs domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya yi masa alkunya da cewa Abu Hafs. Amirul Mu'minin Umar dan Khattab shine mutum na farko daga cikin sahabbai wanda suka yi shugabanci a bayan Annabi da ake wa lakabin Amirul Mu'minin. Radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yaqulu yana cewa innamal a'mal binniyat, innamal a'malu lalle sani ayyuka binniyat suna tare da niyoyinsu. Innamal a'mal sani dai ayyuka kadai sukan zama ayyuka ne binniyat yayin da ya kasance an yi su tare da niyya. To a nan gurin duk aiki ne ake maniya ko kuma akwai ayyukan da ba a yi wa niyya? Waɗansu malamai suka ce dukkan ayyuka ana yi musu niyya. Waɗansu malamai suka ce akwai ayyukan da ake musu niyya, akwai wanda ba a musu niyya. Abinda ake kira da al'amala nan gurin al'amalu shar'iyya, ayyukan da suka shafi shari'a kai tsaye, kamar alwala, kamar sallah, kamar zakka, kamar abin da ya shafi wato ainihin azumi. Dukkan aikin da yake ibada ne tsantsa shine ake nufin cewa yana buƙatar niyya. Amma akwai ayyukan da suka shafi ɗabi'ar ka ta ɗan adam ta yau da gobe, zama, tashi, kwanciya, kishingida, cin abinci, shan ruwa, yin wanka, sanya tufafi da sauransu. Waɗannan duk sunansu mai ayyuka. Amma yanzu waɗannan ayyukan suna buƙatar sai ka musu niyya? Ba sa buƙatar kai musu niyya. Don za ka zauna ba wani buƙatar niyyar zama, don za ka tashi ba abin ka bashin sai ka niyyar tashi, don za ka kwanta, don za ka kishin gida, don za ka tsuguna, don za ka yi magana ba ka cewa bari in yi niyyar yin magana sannan in yi. Wannan ba a bukatan wannan. Ashe al'amal da aka ce ayyuka, idan matambaye tambaye ka shin ana nufin ayyuka gaba ɗaya ko kuma wani sashi na ayyuka, an sa a nan sai ka ce ba ayyuka gaba ɗaya ba. Abin da ake nufi da ayyukan da ake maniya shine dukkan ayyukan da suke shari'a ce ta ce a yi su, to suna bukatan niyya. Su ma daga cikin ayyukan da shari'a ta ce a yi ba dukkan su ne suke bukatan niyya ba. Akwai wanda za ka yi su da niyya, akwai wanda ba sa bukatan niyya. Irin wanda aka ce suna bukatan niyya shine ayyukan da suke ibada ne tsantsa, kamar sallah ibada ce tsantsa, kuma amfaninta yana takaituwa a kanka, baya ƙetare kai je kan waninka. Kamar azumi ibada ce tsantsa, amfaninta yana takaituwa a kanka, baya ƙetare kai je kan waninka. Amma kamar zakka fa ibada ce tsantsa ko akwai wani ɓangare na ihsani a cikinta? Akwai ɓangare ihsani a cikinta. Alherin ta yana takaituwa a kanka kai kadai ko yana ƙetare kai je kan waninka? Yana ƙetare kai je kan waninka. Kamar al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sai ibada ce tsantsa? A'a, ibada ce ba tsantsa gaba ɗaya ba, dan akwai alherin ba kanka kadai yake tsaya ba, yana ƙetarewa ya je kan wa? Ya je kan waninka. To dukkan irin ayyukan da suke ba ibada ce tsantsa ba, ko kuma alherin su ba kanka kadai yake tsaya ba, zai iya ƙetare kai je kan waninka. Niyya za ta sa ne ka samu lada akan wannan ayyuka, amma idan ka yi su ba tare da niyya ba, ayyukan sun yiwu ba a cewa ba su inganta ba, sai dai maganan samun lada ne kuma, to wannan kuma sai dai an wata hanyar daban. Zakka ko da ƙarfi sai an ƙwace a wurinka an bayar idan akwai gwamnatin musulunci. Kaga baka yi niyya ba amma an ƙwace an bayar, an sauke maka wajibi, amma baka da ladan niyya. Yanzu kana da ladan me? An dai sauke wajibi, a ranar lahira ba za a bi ka bashin wajibci ba. To ake bin ka bashi, dole ne ka bayar. Sai ka karɓa aro na abin hawa ko ka karɓa aro na wani abu daga cikin kayan bukatu na rayuwa ta yau da gobe. Mayarwa ya zama dole ko da niyya ko ba niyya. In baka yi ba mai shi zai zo ƙwace, idan ya ƙwace kaga haƙƙi ya sauka akan ka, ba abin ka bashi, amma ba wani lada a ciki tunda mai ba niyya. Amma mayarwar ta maidu ko bata maidu ba? Ta maidu. In aka kwaci zakka da ƙarfi, zakar ta yiwu. Idan kuma ka tashi yin sallah, wannan dole sai da niyya. To dukkan abin da yake ibada tsantsa dole sai da niyya. Abin da yake ba ibada ba ne tsantsa, kila sharadi ne na yiwuwar ibada, wannan baya buƙatar niyya. Shi yasa suka zo suka ce shin alwala dole sai an mata niyya ko ba dole ba ne sai an mata niyya? Sai malamai suka kashi biyu. Wadanda suka ce dole sai an mata niyya, aka ce saboda me? Suka ce alwala ibada ce tsantsa. Wadanda suka ce ba dole ba ne sai an mata niyya, aka ce saboda me? Suka ce ba ibada bace tsantsa, sharadi ne na ibada. Sharadin sallah ba ta yiwa sai da me? Alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Idza qumtum, kaga ai sharadi ne. To wanda suka ɗauke ta a matsayin sharadi sai suka ce ai sharadi baya buƙatar niyya, kawai sai dai ka yi shi haka ne.
Kamar yanzu sharadi ne a cikin sallah ka suturce al'aura. Shin suturce al'aura nan kuma sai kayi niyyan zan suturce al'aura? Ba sai kayi ba, saboda sharadi ne na sallah, ba ya buƙatar niyya. To sai suka ce alwala ma ba ta buƙatar niyya. Amma zance mafi inganci, alwala ibada ce mai zaman kanta, ko da sallah ko ba sallah, in dai aka yi ta dai ibada ce. Saboda me? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake nuna cewa dukkan mutumin da ya alwala, ya cika alwalan nan yadda ya kamata, to alwalan nan za ta zanto sanadiyar kankarewar zunubinsa, tana karkaɗe zunubinsa kamar yadda itaciya busasshiya take yin girgiza ganyenta ya zuba. To kaga tunda har ya kasance alwala tana da wannan matsayin, ta zama me? Ta zama ibada. Saboda haka dole sai an yi mata me? Sai an yi mata niyya kenan. Dole sai an yi mata niyya kenan. To amma sauran sharuɗa kuwa, idan ka fuskanci alƙibla kawai ba tare da ka tayar da sallah ba, kana da lada? Ai ba ta ibada da kai ba ibada ba ne ba. Amma in ka zo yin sallah, sharadi ne ka fuskanci na alƙibla. Suturce al'aura yayin yin sallah, wannan sharadi ne. Amma ka suturce al'aura ba tare da ka yi sallah ba, kana da lada? To saboda haka dukkan ayyukan da suke wato ainihin sharuɗa ne, shine suke cewa ba lallai ne sai an musu niyya ba. A taƙaice dai, innamal a'malu binniyat. Lalle ka sani ayyuka sai da niyya. Wani irin ayyuka? Ayyukan da suke ibada ne tsantsa, banda ayyukan da suka shafi ɗabi'a ko al'adunka na yau da gobe, ko kamar ci, kamar sha, kamar zama, kamar kwanciya, wannan ba sa buƙatar niyya. Banda abin da ya shafi biyan bashi, wannan baya buƙatar niyya. Banda abin da ya shafi mayar da kayan aro, wannan baya buƙatar niyya. Banda abin da wato ainihin ya shafi atruk, dangogin ababai da aka ce ka bari, baka cewa sai na niyan bari a zuci sannan in bari, wannan dole ne ka bari, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, kuma in ka bari din sun yi. Da haka idan aka ce al'amal, ana nufin al'amalu shar'iyya, ayyuka na ibada na yau da gobe, bin niyya, lalle suna tare da niyya. Ma'ana ba a ƙirga aiki a matsayin aiki sai da niyya. Sannan annabi sallallahu alaihi wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Wa inna ma, kuma sani dai kadai, li kulli imri'in, na ga kowane mutum, yana tabbata ga kowane mutum, ma nawa, irin abin da ya maniya. Sani dai kadai abin da yake tabbata ga mutum shine abin da mutum ya niyyata a cikin zuciyarsa. Abin da duk baka niyyace shi a cikin zuciyarka ba, to baka samun ladan wannan abin. Shine wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Dukan wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To wannan hijira ta ta tabbata zuwa ga Allah, ta tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance domin wata duniya da yake son samu, kamar wata harkar kasuwanci, kamar wata ganima da yake son samu, aw imra'atin yankihuha, ko domin wata mace da yake son ya aura, sai yayi hijira domin ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To hijirarsa tana akan abin nan da ya hijira domin sa. Maganan wa inna ma likulli imri'in ma nawa, daga garin kafirci zuwa ga garin musulunci, wannan shine asalin hijira. Mutum ya kaura daga garin da yake na kafirci da ba a baka yancin addinin ka zuwa ga garin musulunci wanda za a baka yancin addinin ka. Wannan hijira wajibi ce, kuma abu ne mai falalan gaske. Shi yasa ko a cikin Alqur'ani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasa sahabban Annabi kashi biyu, akwai almuhajirun, akwai kuma al'ansar. Su almuhajirun din kullun aka zo kawo labari su ake fara gabatarwa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. Duk inda aka zo sai an fara ambatan muhajirun, lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai aka zo wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, mutanen Madina kenan. Saboda nuna falalan hijira, kullun su ake fara gabatarwa kafin a zo kan al-ansar. Sannan a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin ya raban ganima daga cikin ganiman da aka ya samu a yaƙin Hunaini, sai ya fifita waɗansu sababbin shiga musulunci da rabo mai tsoka. Akwai ma wanda lokacin bai shiga musulunci ba, kamar Safwan, Annabi ya ba shi rabo mai tsoka cikin ganima.
Akwai wato ainihin Abu Sufyan wanda a fatahu Makka ya musulunta, ko bai daɗe da shiga musulunci ba, wata ɗaya ko biyu aka zo rabon ganima, annabi ce a bashi raƙumi 100. Ga waɗansu sun daɗe a musulunci ko tinkiya ba ba su. Sai mutanen Madina suka nuna damuwa, suka nuna wato kosawa, yaya aka yi so aka ba su haka, wani irin rabo aka yi aka ba waɗancan da yawa, su har yanzu ba ba su komai ba, bayan su suka yi wa addini hidima, suka yi jihadi, ga wani ya zo yanzu yanzu nan ya shiga musulunci wata ɗaya an zo an ba shi raƙumi 100, su ba ba su ko tinkiya ba. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ku mutanen Madina, shin ban same ku ba batattu Ubangiji ya shirye da ku a sanadiyan zuwa na? Ban same ku ba a rarrabe Ubangiji ya hada kanku a sanadiyan zuwa na? Ban same ku ba kaza? Yana goranta musu irin halin da ya same su kafin bayyanan musulunci da irin canjin da suka samu bayan bayyanan musulunci. Suka ce lalle kayi gaskiya cikin duk abin da ka faɗa. Sai annabi ce amma kuma fa kuna da dama ku rama, kuna da dama ku ce shin ba koro ka ba daga garinka muka baka masauki, shin duniya bata ki ka ba mu muka zo muka baka kariya, shin ba ai maka kaza ba? In kun rama haka kuma ba ku yi laifi ba. Sai ce ya ku mutanen Madina, shin da yanzu ba zai faranta muku rai ba a ce wani an bashi raƙumi 100 ya tafi garin su, wani an bashi raƙumi 50 ya tafi karkarar su, wani an bashi dukiya kaza ya tafi ƙauyen su, ku kuma kun ɗauki annabin Allah kun tafi da shi garin ku, da ku da su wa ya fi rabo mai tsoka? Wanda aka bai raƙumi 100 ko wanda aka bashi annabi ya tafi da shi gidansa? Suka fashe da kuka dan murna. Yace wa su ɗauki wata hanya su yi nan, ya ce wallahi da na bi hanyar mutanen Madina. Ashahid inda nake so in kawo da na kawo wannan kissar, sai ce falaulal hijratu lakuntum ra'an min al-ansar, ba dan falalan hijira ba da na zaɓi in kasance ɗaya daga cikin mutanen Madina, amma hijira ta fi ta falala, don haka a ƙyale ni a matsayin muhajiri sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu nan dan ya nuna me falalan hijira. To ko muka ce hijira shine tirata daga me, daga garin da yake na barna zuwa ga garin da yake na alkhairi. Wannan hijirar idan mutum yana son yayi ta ya samu lada, to shine dole sai ya kasance yayi ta domin Allah, kuma yayi ta domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wani zai iya cewa da kai to ai ana yin abu ne domin Allah kadai, dan me aka raba manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam? Da sai a ce fa man kana hijratuhu ila man? Ila Allah. Domin Allah shi ke da wuta, shi ke da aljanna, shi ke ba da sakamako. Amma me na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki? Aka ce wa rasulihi, aka ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Shine Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Muhajir sai ya fassara ya ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, yani man kana hijratuhu ila Allah bit tauhid wa rasulihi bit ta'ati wal mutaba'ati fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Hijira zuwa ga Allah shine ka kaurace zuwa gare shi ta hanyar tauhidi. Hijira zuwa ga manzon Allah shine ka kaurace zuwa gare shi ta fuskar da'a da biyayya. Yadda ba a bauta ma kowa sai Allah, to haka ba a yi wa kowa biyayya sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine ma'anan ila Allah, wato kai hijira zuwa ga Allah ta fuskar tauhidi domin sa dan shi ya baka sakamako, wa rasulihi da aka ce zuwa ga manzon sa ta fuskar koyi da annabi din da ya masa da'a da ya masa biyayya, tunda shine ya ba da umarnin ayi hijira din. Amma ba wai dan shi annabi shine zai ba da lada ba. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, wanda ya hijira domin duniya da zai samu, aw imra'atin yankihuha, ko dan wata mace da zai aura, to sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wannan sakamakon hijirarsa na nan kan abin da ya hijira domin sa. Ma'ana dukkan wanda ya hijira daga wani gari zuwa wani gari, ya zanto abin da ke cikin zuciyarsa shine dan ya ci ribar abu iri kaza, dan ya samu sakamako iri kaza na duniya, to wannan abin shi kadai ne abin da wato wahalarsa ta hijira za ta kare a kai. Ko ya samu abin ko bai samu ba, ba da lada dai a wurin Allah. Haka wanda ya hijira domin auren wata, shi ma wannan abin shi kaɗai ne abin da hijirarsa za ta faru ta kare a kai, ko ya samu aurata ta ko bai samu aurata ta ba dai ba ya da ladan komai a wajen Allah ta'ala. Waɗansu malamai sukan ruwaito hadisi cewa akwai hadisin wani sahabi da ake kira Muhajir Ummu Qais, wanda yana neman wata baiwar Allah cikin mummune da aure, sai ta yi hijira ta tafi Madina. Shi ko da baya da niyyar zuwa Madina, to da ta yi hijira shi ma sai naɗe kayansa zai hijira, sai kawai ya tafi Madina. Ba irin hijirar su Umar dan Khattab ba wanda suka gudo domin addini, shi ya zo ne gaisuwa da roƙon iri. Hijira hijira ba hijira ba, ba zawarci ba gaba ɗaya, a ta kuɗa da juna. To wa a sanadiyyar sa ne sai annabi ya faɗi wannan hadisi, Yace fa man kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Gaskiyar al'amari wannan bayani bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hadisi ne da'ifi. Cewa akwai wani mutum mai suna Muhajir Ummu Qais wanda ya hijira saboda matar da ake kira Ummu Qais, hadisi ne ba ingantacce ba, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka a nan gurin da Annabi ya faɗa ayyuka ya ce innamal a'malu binniyat, ya nuna ayyuka dole sai an musu niyya, kuma ya nuna kowane mutum abin da yake mallaka shine abin da ya maniyya. To shine sai ya buga misali akan ɗaya daga cikin ayyukan da ake musu niyya, sai ya kawo mai hijira, dan kuma kai kuma kai ta kawo sauran ayyukan da sa iya shiga wato ƙarƙashin abin da ake kira al'amal. Kamar buga misali ne da Annabi yayi, abin ya faru bai faru ba, ya buga misali ne da shi. Duk wanda ya hijira dan Allah to ga sakamakonsa, duk wanda ya hijira dan wani abu sai ya faɗi dangogin ababen da mutane ke buƙata a rayuwarsu. Duk abin da mutane ke kokowa a kansa abu ne guda biyu, dukiya da kuma mata. Dukiya wannan sananne ne, mata saboda su ne ake samun zurriya. Allah kuma dama ya ce wannan ababen guda biyu su ne rayuwa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, amma dai wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba. To saboda haka wannan shine abin da wannan hadisi ke nunawa a taƙaice. Sannan ita niyya tana da bangarori guda biyu. Bangaren farko, ɓangaren da ya shafi fiqhu zalla. A nan gurin niyya ana kawo ta ne saboda rarrabe tsakanin ibada da ibada, saboda rarrabe tsakanin ibada da al'ada. Rarrabe tsakanin ibada da ibada kamar rarrabe tsakanin azhar da la'asar. Raka'o'i huɗu ake yi, tsarin karatu ɗaya ake yi, siffar da ake yin su duk iri ɗaya ce. Me ke bambance cewa wannan azhar ce wannan la'asar ce? Niyya. Bambancewa tsakanin ibada da ibada dai kuma azumi. Ana bin ka azumin kafara ta rantsuwa za ka yi guda uku, ga azumi guda uku kuma a kowane wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar cewa a rinka yi a ranar 14 da 15, a ranar 13 da 14 da 15 ga kowane wata. Wannan zai azumi guda uku na rantsuwa, kafarar rantsuwa. Wannan zai azumi guda uku na ayyamul bidi, 13 da 14 da 15 da Annabi ya sunnanta yin su. Menene zai bambance tsakanin wannan ukun da wannan ukun? Niyya. Amma wajen siffar akwai bambanci, domin kowanne dai ya daina ci ne, ya daina sha tun daga lokacin da alfijir yake to zuwa ga me? Zuwa ga lokacin da rana za ta faɗi, har so uku. Abinda kawai ya bambance cewa wannan ayyamul bidu yayi azumi ne na mustahabbi, wannan kuma azumi ne na kafarar rantsuwa, abin da kawai ke bambance su shine me? Niyya. Saboda haka ana zuwa da niyya saboda bambance tsakanin ibada da ibada, tsakanin farilla da nafila, tsakanin kafara da bakance, duk abin da ke bambance wannan niyya. Sannan ana zuwa da ita don bambance tsakanin ibada da al'ada. Wani zai iya kin cin abinci saboda yana yajin cin abinci, kamar yadda yan kurkuku suke a wani gari, ya ce yau wannan yinin gaba ɗaya ba zai ci abinci ba, awa 12 an kawo masa abincin safe bai ci ba, an kawo na rana bai ci ba, har dare bai ci ba, yanzu ya awa 12 cir. Kai kuma ka tashi da niyan azumi ka ma ka awa 12 cir. Akwai bambanci tsakaninka da shi ko babu? Ta fuskar me? Niyya. Kin cin abincin kadai ba shi ya mai da abin ba, shi wancan yajin cin abinci yake, kai ko me kake ibada. Abin da ya bambanta ka tsakanin kai da shi shine niyya. To kun ga niyya, wannan ita ce niyya a babinta na farko, babu fiqhu kenan, babin da ya shafi ayyuka, alakar niyya da ayyuka din, don ta bambance tsakanin ibada da ibada ko don ta bambance tsakanin ibada da al'ada. Sai babinta na biyu shine alakar niyya din da wanda aka yi aiki domin sa, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Can gurin idan kai niyya kyakkyawa ta sallan azhar a irin tsarin da ake yin niyya, ka sallaci raka'a huɗu, sallah ta inganta. Idan kai azumi tare da niyyar da ake buƙata ta yin azumi, azumi ya inganta. Yanzu sai kai niyya kashi na biyu kuma kafin maganar lada ta zo, shine kyakkyawan niyya tsakaninka da wa? Tsakaninka da Allah. Ya zanto kayi wannan azumi, kayi wannan sallah, ka fitar da wannan zakka don saboda me? Neman kusancin Allah ta'ala.
To wannan niyya a wannan ɓangaren nata na biyu ba ta shiga babukan fikihu, tana shiga babukan tauhidi ne. Malamai da dama sun yi wallafa akan niyya, amma ta wannan ɓangaren ba ta wancan ɓangaren ba. Can ɓangaren farko ɓangaren fikihu, nan ɓangare na biyu ɓangaren mai tauhidi, kuma dukkan su kowanne yana kafa hujja da hadisin mai innamal a'malu binniyat. Wannan ya shafi ayyukan kenan, ɓangaren fikihu kenan. Amma wa innama likulli imri'in ma nawa, ɓangaren da ya shafi mai tauhidi, abin da kan niyyata shine abin da zaka samu. Kayi niyya ta gari tsakaninka da Ubangiji, Allah zai baka lada. Kayi mummunan niyya, menene? Ba lada kenan. Amma idan kayan niyyar da ake inganta, aikin ya inganta, amma ba lada a wurin Allah. Ina fatan kun fahimta. Saboda rashin bambance wannan zai haifar maka da matsala da dama. Sai a ce ga mutum ya yi sallah ta inganta amma ba lada, sai kai mamaki. To saboda yayi niyyar da ta shafi aiki ta yi kyau, amma niyyar da ta shafi wanda ake yin aikin domin sa ba ta yi kyau ba. Niyya a babinta na biyu ta cewa abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, wato ainihin a tana da malamai kamar yadda na faɗa sun yi wallafa wallafa kai, kuma a cikin Alkur'ani mai girma Allah na fassara wannan niyya da irada. Yaso da dama sai kawo lafazin irada amma yana nufin niyya. Yace minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. من كان يريد الآجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Wannan al'irada duk inda aka kawo ta shine ake nufin niyya. Kuma wace irin niyya? Ta biyu din da ya wanda ta shafi mai babin ɓangaren tauhidi, kadaita abin bauta da dukkan niyyar da zaka yi wajen aiwatar da ayyukanka. Kayi niyyar sallah azhar, kai azhar, azhar ta inganta, amma kayi niyyar kuma a ɓangare na biyu domin Allah baka lada, akwai lada. Kayi domin wani ya gani, lada ya rushe, babu lada a wajen Allah. Da wannan ne ko malamai suke cewa har yanzu kenan idan mutum ya yi aiki ya sanya ya nufaci wani da wannan aikin, ba ya da lada a wajen Allah. To amma kuma abin na iya zama kashi biyu. Ta iya yiwa farkon lokacin da za ka yi aikin ka yi shi domin Allah, ka tashi da niyyar domin Allah, kana cikin aikin kafin ka karasa sai riya ta shigo. Wannan riyar da ta shigo a tsakiyar sallarka kafin ka karasa, bayan a farkon niyyarka ka yi domin Allah, domin namun kusancin Allah, kana cikin sallan ka yi raka'a biyu, ka shiga ta uku, sai ka yi waɗansu baki, sai ka rinka yin wani ruku'in da ɗazu baka yin sa, da wata tsayuwar da ɗazu baka yi, da wata cikakkiyar natsuwa. Yanzu ka ga riya ta zo a tsakiyar aiki ba a farkon aiki ba. To wannan riyar da ta kawo maka bakunci a tsakiyar aiki za ta iya rufe aikin, ko kuma a'a niyyar da kai tun farko ta domin Allah ta fi ƙarfin wannan riyar, ba za ta iya faɗa da ita ba. Ba ku ce komai ba. Waɗansu malaman suka ce matuƙar ka fara niyyar ka kyakkyawa, riyan da ta zo ba kuwa ba ta ta rusa ma aikinka ba, aikinka na nan cikakken ladan ka wajen Allah. Wannan riyar ba ta ta rusa maka ba. Waɗansu suka ce a'a, ayyuka iri biyu ne, imma aikin da yake akhiruhu murtabitun bi awwalihi, imma aikin da yake akhiruhu ghairu murtabitun bi awwalihi. Akwai aikin da yake farkon sa da ƙarshen sa yana haɗe da juna. Yanzu raka'ar ƙarshe a cikin sallah tana haɗe da juna da raka'an farko. Suka ce aiki irin wannan wanda ƙarshen sa na haɗe da farkon sa, to in kai kyakkyawan niyya da farko koriya ta shigo ba ta ta rusa maka shi ba. Ina fata an fahimta. Saboda in dai farkon ya inganta to ƙarshen ma suka ce zai tafi a haka, wannan rai ba ta ta rusa shi ba. Saboda azumi, sallah, akhiruhu murtabitun bi awwalihi. Amma akwai da akhiruhu ghairu murtabitun bi awwalihi, ka qira'atul Qur'an al-Karim. Kana cikin karatun Qur'ani da kyakkyawan niyya, kai izifi biyu da kyakkyawan karatun ka dan Allah, sai waɗansu suka zo baki, ko sai wani ya zo Karatun ya burge shi yake saurare, sai ka ƙara koɗa muryanka dan ka burge shi. To sai suka ce wannan izo biyan da kai ka samu, wannan kuma yanzu daga ayar da ka fara wannan koɗa murya din ya rushe, saboda kira'a farkon ta baya da alaka da karshenta. Inda kai kyakkyawan niyya kana da lada, inda kai mummunan niyya kuma baka da me, baka da lada. Amma sallah ko akhiruha murtabitun bi awwaliha, haka azumi akhiruhu murtabitun bi awwalihi. Saboda haka wannan da haka malamai suke rarrabewa. Idan kuma ya zanto aikin baka fare shi ba, da kana zaune baka da niyyar yi, sai kawai ka tashi ka yi shi domin wani, to wannan dama duk an yi ittifaki baka da ladan komai a ciki. Baka da niyyar ka yi aikin, sai wani ya zo sai ka yi shi domin wani ko domin wasu, to wannan mutum baya da ladan komai a ciki. Kuma da dama ma malamai suke cewa musulmi baya da wannan ɗabi'ar. Wannan duk wanda ya wannan to ana jin tsoron irin wannan ya fitar da shi daga cikin musulunci, musamman idan wannan aikin ya zanto wajibi ne yin sa kamar sallah. Mutum baya yin sallah da kwata-kwata sai ya ga waɗansu abokanansa sun zo, ko ya ga wani mutum da yake jin nauyinsa ya zo, ko wanda yake jin kunyarsa ya zo, ko ya je bakunta sai ya tashi kawai ya sallah domin waɗannan kar su tuhumce shi da cewa baya sallah, amma a zuciyarsa shi ba ruwan shi da ita. To wannan akwai hatsarin ma mutum bai zama musulmi ba. Akwai jin tsoron ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. To saboda haka duk waɗannan hukunce-hukunce da waɗansu waɗanda ba su ba suna da alaka da wannan hadisi da muka karanta a halin yanzu. Kuma ina ganin a nan ya kamata mu dakata tun da yau ne ranar farko, ban so mu karanta hadisin da ya faɗe ba dama idan mun hada da muqaddima. Kuma wannan hadisin dama shine nake ganin mafi hadisin da zai sa mu yi dogon bayani, amma sauran hadisan za mu bi su a sama sama dan dai mu samu cikin kwanakin da ne mana alkawalin yi mu ga mun sauke wannan littafi gaba ɗaya ba tare da dogon bayani ba. Wannan bayanin da kuka samu dogo sai a haƙuri da jin bayanin dogo tunda mabudin littafin ne kawai. Abinda muka karanta da daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya ce mana. Tambayar da yake dangane da maganar malamai da muka faɗa guda biyu dangane da mutumin da yake cikin ibada, farko ya fari ibadarsa da kyakkyawan niyya, amma daga ƙarshe ko a tsakiyar ibadan sai riya ta shigo, shin wannan riya za ta rushe ibadarsa? Muka ce waɗansu malamai suka ce za ta rushe ibadar gaba ɗaya, waɗansu suka ce a'a ba za ta rushe ta ba, waccan kyakkyawan niyya ta farko ta riga ta ci gaban wannan riyan da ta faɗo. Waɗansu kuma suka kasa kashi biyu, suka ce idan ibada farkonta na da alaka da ƙarshenta ta yadda baka iya raba kai rabi yanzu idan an jima ka je kai rabi, yanzu ta iya yiwa ka raba azumi gida biyu, ka faro shi da ka riga ka yi sahur kafin ketowar alfajir, to kuma wajen ƙarfe 10 sai ka dan ajiye ka huta awa 2, sannan kuma sai ka karasa sauran, kaga ba zai yiwu ba, ya rushe gaba ɗaya. Haka kuma sallah baka iya raka'a biyu ga sallar da ake mata raka'a 4, sai ka zauna ka huta ko ka ci gaba da hirarka idan an jima ka karasa biyan, kaga ba zai yiwu ba. To shine ma'ana dukkan ibadar da farkon ta ke da alaka da ƙarshen ta, suka ce to irin wannan in ka faro ta da kyakkyawan niyya a farko, riyar da za ta zo daga ƙarshe ba za ta iya rusa ta ba. Amma duk ibadar da take farkon ta baya da alaka da ƙarshen ta, kamar kira'an Qur'ani da muka buga misali, kamar hailala, kamar salatin annabi, kana cikin yi kai kadai kayi wani adadi mai yawa, karatun Qur'ani kayi kamar izubi, daga baya sai riya ta shigo cikin sa, to wancan na farkon yayi kyau, wannan da riyan ta faɗo ya riga ya rushe. Ka fahimta? To don haka amma abin da ka buga misali da shi na cewa idan mutum ya zo ya gama ya yi rayuwa mai tsawo shekara 30 ko 40 yana cikin addinin da ba na musulunci ba, daga baya sai ya shiga musulunci, to an nuna shigansa na musulunci ya kankare masa wancan, wannan baya da alaka da waɗannan. Wancan akwai nassi ne akai karara, wannan ko babu nassi karara akai sai ijtihadi. Ka fahimta? Maganar mutumin da ya zo ya shiga, wato ya tuba daga barnar da yake ta kafirci ya shiga musulunci, cewa in ya shiga musulunci ya kankare, wannan akwai nassi karara Qur'ani da hadisi. Amma wancan ko babu nassi karara, dole ijtihadi ne ake, shi yasa malamai suka yi saɓani. Ina fatan ka fahimta. Yawwa. Abu Hafs. Eh. A kuskure ne. Ai Hafs ne wancan, wancan kuma Hafsa akwai ta'u ta'anis a ƙarshe, Hafsatu. Wannan kuma Hafs kaga muzakkar ne. Saboda haka kuskure ne a ce Abu Hafsa, wato yana da ya mai suna Hafsa, kuskure ne. Abu Hafs, wato Hafs din a larabta zaki, ana ce masa baban zaki saboda jaruntakarsa, sai Umar al-Khattab. Na'am.
Wannan na taɓa faɗa a kwanakin baya ko cikin azumi ne cewa idan mutum ya zo ya samu liman a raka'an ƙarshe har liman ya ɗago daga ruku'i, kai kuma ka shigo masallaci za ka yi wannan sallar, za ka yi niyya ka bi shi. A nan za ka yi niyyar yin sallar ka ne da kai kaɗai ka bi shi shi liman. Duk wani na cikin wa'annan malikul limri'in manawa. Lokacin da ka bi shi ka tabbatar da baka samu komai ba, za a yi raka'a, za a yi mai, za a yi tahiya, ka tashi kuma ka kawo sallar ka cikakkiya. Yanzu nan abin da liman ya ɗauke maka shine ikama. Ka amfana da bin liman da ababai guda biyu. Abu na farko ya ɗauke maka ikama, abu na biyu kuma kana da lada na jam'i. Sallah dai baka riske ta ba. Akwai bambanci tsakanin riskar sallah da riskan jam'i. Riskar sallah ba shi yiwa a ce ka riski sallah sai ka riski wani adadi na ko'i, ko da guda ɗaya ce, ko da ka same shi a cikin ruku'i a raka'an ƙarshe sai kai ruku'i ka bi shi, kana da wannan raka'ar. Idan ka tashi yanzu ka riski abu biyu, ka riski sallah, ka riski jam'i, domin yanzu ciko za ka yi kawai na abin da baka samu ba. Amma idan ya riga ya ɗago daga raka'an ƙarshe, ruku'i daga raka'an ƙarshe, yanzu kawai maganar sallah ta kubuce maka, amma jam'i bai kubuce maka ba. Wannan ko a tahiya ka samu limami, kabbara za ka yi ka shiga, kana da lada gwargwadon wannan abin da ka samu a ciki. Saboda annabi ya ce ma adraktum fasallu, ma adraktum, abin da duk kuka riska fasallu, ku sallace shi. Kaga wannan ma din siga ce daga cikin siga ta umum, lafazi ne daga cikin lafazi na umum. Ko menene a cikin sallah kuka riska, ko da abin ƙarshe ne, ku sallace shi tare da liman. Haka annabi ya umarni. Umarnin annabi ko ba abin sa a tafi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Lalle idan aka bi umarnin annabi akwai lada a ciki. Da haka Imam Ibn Hajar ya ce ko me ka samu liman a ciki ka bi, idan aka yi sallama ka tashi ka kawo cikakkiyar sallar ka. Kuskure ne abin da waɗansu suke, sai su tsaya sai a rakan ƙarshe, sai rakan ƙarshe sai su tsaya suna tsaye, in liman ya yi sallama kuma su zo su cika. Sun ki bin umarnin annabi. Annabi ya ce ma adrakatum fa sallu, kun ki sallatanta. Sai dai kila mu ce saboda ba su sani ba, wannan asallahu an yatuba alaihi. Amma dai mafi abin da ya kamata shine ka zo ka bi idan ka samu limami a ciki. Sauransu. Ko za ka karasa ba je ba har yanzu kan tambayar sa. Sai suka rabu da juna. Idan suka rabu da juna, wato ya kasance a su uku ne suka zo suka riski liman ya riga ya dago daga ruku'i a raka'an ƙarshe, kamar yadda yake cewa shi sai ya bi liman, su kuma sauran da suka bi liman, wato da ya bi liman aka yi sallama sai ya tashi ya kawo abin da yake kansa na sallah. Su kuma sai suka salamce, sai suka tashi suka sake jaddada sallar su, su biyu suka gabatar da ɗaya ya musu limanci. Kai da aka yi da liman ya sallama ka tashi da kanka ka ci gaba da sallar ka, ka fi su dacewa da daidai. Abin da aka yi su cewa ba a cewa wato ba su da sallah, sallar su ta yi, amma yanzu sun shiga cikin makaruhanci, karhancin maimaita sallah a masallaci mai imami ratibi, wanda makaruhi ne, kamar yadda hadisi da asaru sahaba suke nunawa da kuma maganganun magabata. Amma kai ko baka maimaita jam'i ba, jam'in da ka samu shi kai amfani da shi. Saboda haka kai ka tafi kan hadisi ne, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. To su kuma fasallu sun sallata kuma daga baya suka walwale, sun shiga sun fita kenan. Saboda haka dai abin da ya kamata mutum ya yi daga lokacin da duk mutum ya riski limami a cikin kowane yanki na sallah liman ke cikin, mutum ya bi. Ina fata an fahimta. Allahu a'lam. Akwai tambayoyin rubuce ko daga kai sai mu bi na rubuce. Eh, kamar ya ne misali bambanci na juma'a da wannan? Juma'a raka biyu ne. Na'am. Eh, baka samu juma'a ba ma ka samu jam'i. Ka fahimta? Ai mun ce riskan sallah daban, riskan jam'i daban. Saboda haka ko ranar juma'a ne ka zo limami yana cikin attahiyatullah, sai kai kabbara da niyan azhar ka shiga ciki. Wa inna ma likulli imrin ma nawa. Shi yayi niyan juma'a ya samu, kai zaka yi niyan azhar ka shiga ciki. Yanzu ka riski jam'i, dan annabi ya ce ma adrakatum fa sallu, to ka ko sallata ne. Ana yin sallama sai ka tashi ka kawo rakawoyin ka guda huɗu. Tunda asar na Abdullahi dan Mas'ud da yake cikin Abu Dawud ya ruwaito a cewa dukkan mutumin da azhar ta juma'a ta kuma ce masa sai sallaci azhar raka'a huɗu. Ba kamar yadda waɗansu abin nan yan bid'a suke cewa a idan ita juma'a farilla ce ta wannan yinin, dan haka mutum na iya raka'a biyu ko shi kaɗai ne.
A gidansa in ya zo masallaci an gama kawai sai ya raka'a biyu a gida, kowa ko a rumfarsa ta kasuwa ya raka'a biyu. To kaga wannan abin da zaka ce musu yanzu a wannan mazhabin naku da ke cewa kowa ya raka'a biyun sa duk inda ya ga dama, kenan ba dole ba ne masallaci masallacin, tunda farillan wannan yinin ce, kuma ba sharadin aje a yi ta cikin jama'a kafin ta yiwu, kowa na iya yi shi kadai. Ashe zuwa masallaci bai zama dole ba, ashe sai yanzu na a gida in yi ta ni da wa, ni da matana, mu zo na unguwan mu a masallaci, kowane masallaci na kansu salawatu su juma'a su kadai. Idan ko mutum ya faɗa haka ya tabbatar cewa ya saba shiriyar da annabi bar sahabbai kai. Saboda haka ba a fahimtar addini da gaggawa, a hankali ake ban al'amurra da kuma bincike da kuma natsuwa. Idan ya kama mas'ala za ta sa ka yi bincike na shekara guda, ka yi bincike na shekara guda ka kai zuwa ga sakamako tabbatacce, ya fi ka yi gaggawa ka zo ka faɗa abu kuma daga baya ka zo ka kasa warwarewa. Saboda illar da shaidan kewa mutum sai ya ziga ka kai magana cikin taro, to kuma da an ɗan yi tafiya sai a gano kuskure ka faɗa, to sai ka ji tsoron ka zo ka dawo ka ce jama'a na yi kuskure abin da na faɗa. Kai da kanka ka san kuskure ne, amma wai tunda ka riga ka faɗa a da magana ta zama zaren bunu ba ta komawa, to sai a tafi akan haka, ai ta rigima da kai cewa dai lalle haka za a yi. To saboda haka nake nasihantar yan uwa masu karantarwa da wa'azi, mu daina yin gaggawa kan waɗansu al'amura ba tare da mun tantance ba, ko waɗanda suke tasirantuwa da rubuce-rubucen waɗansu malamai a wanda suke da irin wannan fatawoyin cewa mutum ya yi juma'a shi kaɗai, mace ma ta yi juma'a ita kaɗai. Ya kamata duk mutum ya kiyaye wannan, ya bi dai shiriyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa a kai. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Gata malam, mai tambaya yake cewa ya tabbata a hadisi duk sai abu liman ya yi kafin mamutu, kamar inda ya ce idan amma al-imamu fa aminu. Yace to shin za a jira ne sai liman ya ce amin kafin mamu su faɗa, ko ko za su iya faɗa tare, ko ko in bai faɗa ba su ba za su yi ba?
Wannan tabbatacce ne har a cikin Sahih Bukhari, idza ammana al-imama fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin, duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To wannan tambaya shine, shin sai liman ya ce amin ne sannan mamu za su ce amin? Gaskiyar al'amari sai liman ya faɗa, tunda shine abin da nassin hadisin annabi ya nuna, idza ammana al-imama fa amin. Ba daga liman ya ce wala dallin duk jama'a za su ce amin ba, sai liman ya fara faɗan amin. Sai dai abin da malamai suka ce in ya fara a ko da bai kai min din ba, ya dai riga ku faɗin alhamza ɗin nan, to sai ku kuma ku ci gaba da amin a bayansa, babu komai. Idza ammana al-imama fa amin, ma'ana idan liman ya furci da lafazin alhamza din cikin amin ya kai ƙarshe bai kai ƙarshe ba, kuma mu ku faro amin, amma ku riga shi wannan to kuskure ne. Wannan shine abin da Sheikh Nasiruddin Albani ce kuskuren da duniyar musulunci kusan ta yi tarayya akai. Yace ba garin da ya jefa ce sai ya samu jama'a akan wannan kuskuren. Yayi bayani mai tsawo akai kan wannan mas'ala a cikin wani kaset ɗinsa na fatawa. To a taƙaice ababen da mutane waɗansu duk ba su sani ba, abin da mutum bai sani ba dai shari'a ba ta kama shi akai, amma inda aka sani ko yaya sai a yi ƙoƙarin bin sunna. Na'am. To Allah shi taimaka mana. Jama'a dai sun ji, sai liman ya ce amin sannan za ku ce amin, sai liman ya fara a sannan kuma mamu za su fada su kuma daga baya. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa hadisi ya nuna za a ɗage kafan wando idon sawu, to ya hannun riga?
Hannun riga bai iyakance maka ba, illa iyaka kai ma kanka ka san ai cewa ba zai dace da kai ba ka saki hannun rigar ka ya wuce abin nan, kai kanka ba za ka ji daɗi ba ai. Amma abin da shari'a ta magana tufafi ta fuskar kafa ne ba ta fuskar hannu ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa an masa haihuwa ne sai ya dace da ranar babban sallah, kuma ragonsa guda, wanne zai gabatar a ciki? Zai yanka wa ɗansa suna ne ko zai yanka layya ne?
Zai yanka wa ɗansa ragon suna ne ta kafin layya, domin layya duk gaba ɗaya ko da ke akwai malaman da suke fatawa da wajibcin ta, amma dai gaskiya dalilai na shari'a duk sun nuna layya mustahabi ce ba wajibi ba. Da haka Imam al-Bukhari ma a cikin Kitabul Adahi ya ce babu sunniyat, babu sunnatil udhiyya, babun da yake magana kan cewa ita layya sunna ce bata kai wajibci ba. Amma da dama daga cikin malamai suna ganin ragon suna kamar abin nan ne, ma'ana wancan dai akwai haƙƙin wani a ciki shine jaririn, Wannan kuma naka ne naka kaɗai haƙƙinka. Saboda haka gabatar da wancan wanda yake mai haƙƙin jariri a ciki ya fi ƙarfi sama da gabatar da wannan wanda yake babu haƙƙin kowa a ciki. Ina fata an fahimta. Saboda haka zaka gabatar da abin nan. A mazhabin malaman da suke ganin ayyuka guda biyu wanda suke iri ɗaya kuma suka yi tarayya lokaci guda, in kai musu niyya ɗaya ta wadatar, to su kuma suna ganin in kai niyya shikenan, kai niyya ɗaya ta zama layya, ta zama mai, ta zama hakika. Ragon suna da wannan duka sai kai gaba ɗaya. Haka waɗansu malaman suka ce, kamar malaman da suke ba da fatawan cewa mace ce take da jinin al'ada ko kuma mace ce miji ya kusance ta, da miji ya kusance ta kafin ta kai ga yin wanka kuma sai jinin al'ada ya zo mata, ba ta yi wankan janaba ba, ga al'ada ta zo mata. Idan jinin al'ada ya yanke mata, shin za ta yi wanka biyu ne, na janaba daban na kuma ɗaukewa jinin al'ada daban, ko kuma za ta yi niyya ɗaya za ta yi niyya biyu ta yi wanka ɗaya ya wadatar? Waɗansu suka ce niyya ɗaya ta wadatar tunda siffar wanka iri ɗaya ne. Idan ta yi niyya guda sai ta yi wanka ɗaya, ta riga ta ɗauke mata gaba ɗaya. Waɗansu suka ce a sai ta yi wancan daban ta zo ta yi wannan daban. To idan mun mazhabin irin waɗancan da farko nan suka ce idan aka yi wanka ɗaya ya wadatar, kaga nan gurin ma da layya da me da ragon suna duk ya wadatar. Amma gaskiya duk kowanne dai makamashinsa wannan hadisin. Suka ce innamal a'malu binniyat, suka ce muqabalatul jam'i bil jam'i taqtadi al qismata ahadan. Annabi ya ce al a'mal, sai kuma ya ce an-niyat. Al a'mal jam'i ne na amal, an-niyat jam'i ne na niyya. Idan kullu amalin lahu niyya, kullu amalin lahu niyya. Ayyuka guda biyu suka haɗu, kowanne aiki ne mai zaman kansa da niyyarsa daban, sai ka yi shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Su kuma waɗancan suka ƙarasa gaba suka ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Na yi niyyar abu guda biyu lokaci guda, to ta yi. Duk dai wannan ijtihadi ne na malamai. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne limami a masallacin unguwarsu, to sai wa jama'a fatawa kan cewa yin addu'a a cikin sajada ya inganta, sai ba su gamsu ba. To shi ne ya gayyato jama'ar, wasu daga cikin jama'ar zuwa masallaci yanzu dan malam ya bayani dangane da addu'a cikin sujada.
Addu'a a cikin sujada ai shine abin da yafi kowanne, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halin da dan adam ke kasancewa mafi kusanci da Ubangiji shine halin sujada. Sai ce fa kamilun an yustajaba lakum. Ya dace in kun roki Allah a lokacin an samu ku sama da kowane lokaci. Lokacin da goshinka da hancin kake kan ƙasa, to wannan shine hali na nuna kaskantuwa ga Ubangijinka, kana nuna kaskancinka, kana nuna shi buwayarsa da cancantarsa, dan duk duniya ba wanda kake wa haka sai. To saboda kayi hakan sai ka dace in kayi addu'a an sa. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Kuma Annabi na yin addu'o'i daban-daban sun tabbata. Akwai wanda sun danganci tasbihi ne, du'a wa ibada ne kadai. Akwai wanda sun danganci kuma du'a mas'ala ne. Akwai wanda sun hada guda biyu. Mafi ingancin abin da Annabi yake shine abin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Aisha. Yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Kaga subhanaka allahumma wa bihamdika wannan duk du'a wa ibada ne. Allahumma ighfirli wannan ko menene? Du'a mas'ala. Duk ya hada su wuri guda. Aisha ta ce Annabi yana yawaita wannan a cikin sallarsa, sai ta ce ya ta'awwalul qur'ana, kamar yana fassara Qur'ani ne a aikace. Da Allah ya saukar masa cewa idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika shine sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika. Da ya ce wastaghfirhu sai ne sai ce allahumma ighfirli. Aisha ta ce ya ta'awwal alqur'ana, yana fassara Qur'ani kenan. Mafi ingancin abin da aka rawaito, dan Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi na Aisha. To kaga wannan a cikin sujada ne Annabi ke yin wannan, ba a wani wuri ba. Akwai kuma addu'o'i daban-daban. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su cikin littafin sa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, irin addu'o'i da Annabi ke nau'i daban-daban a cikin sujada. Dan haka dai sujada hali ne da dan uwa ya kamata ka nace ƙwarai da gaske wajen roƙon Allah bukatunka. Kuma kamar yadda Annabi ya faɗa, fa kaminun an yustajaba lakum, lalle ya dace a ansa maku.
Ya iya yi da yaran sa ko sai da larabci a cikin sujada?
Ka'idar addu'a ko a cikin sallah ko a wajen sallah shine ka yi ta da larabci, tunda larabci shine harshen da musulunci ya zaɓar ma 'ya'yansa su rinka amfani da shi. Sai fa in ba su iya ba to sai su yi yaren da suka saba.
Amma malamai na da irin su Ahmad bin Hanbal, irin su Sufyan, irin su waye, suna cewa in mutane guda biyu suka haɗu suna jin larabci amma sai suka yi magana da wani yare daban ba larabci ba, to sun aikata makruhi. Da ka'idar malaman da magana wannan ta harshe sai yau da gobe larabci za ka yi, sai fa in baka iya ba to kuma sai kai ta yin yaranka. Saboda shi larabci rayuwarsa shine abin da yake da alaka da rayuwar addininka, tunda an saukar da Qur'ani da harshen larabci, hadisan annabi duk da larabci suke, to iya shi shine zai taimaka ma wajen fahimtar addininka cikin ruwan sanyi, saboda yana da alaka da addininka. Sai aka matsa ko ta halin kaka mutum ya samu ya iya shi. Tunda da muke koyan waɗansu yaruka daban don saboda sana'a, mu koyi turanci, mu koyi Faransanci, mu koyi sauran yare. Mai cin kasuwar kauye sai ga ya saba da yaren mutanen ƙauyen, ko da ba mutanen yaren sa ba ne ba. Yau da gobe kawai don saboda ɗari da kwabo, saboda a sa bakwai ta zama goma, mutum ya iya wannan yaren na ƙauye. Ga wanda zaka shiga aljanna ka ki koya. Saboda haka muke kwadaitar da yan uwa da kira gare su zuwa ga ƙoƙari wajen koyon yaren harshen larabci. Kuma babu wahala in ka sa kanka, duk abin da ka ga maka wahala baka sa kanka ba ne ba. Abin da duk ka sa kanka to ba zai zama maka da wahala ba. Dan himmar cikin zuciya da niyyar ka ita za ta taimaka maka wajen ka iya kowane irin abu da ka sa gaba. Amma dama in ka ɗauki abin a matsayi na biyu ko na uku, to dama babu yadda za a yi ka iya shi. Ka ɗauka cewa sai ka gama komai ka rasa aikin yi, to sannan ka ce za ka yi, to sai zaman to babu yadda za a yi ka iya shi. Amma ka sa shi a cikin ajandar ka ta yini, a kowane yini, yadda ka san zaka ci zaka sha, haka ka san zaka ɗauki littafin bari wa biba ko a larabiya ka sa wannan zaka iya. Amma in baka sa wannan babu yadda za ka iya. To saboda haka idan mutum yana jin larabci, so ake dukkan addu'ar da zai ko a cikin sallah ko a wajen sallah to yayi ta da larabci. In mutum baya iya jin larabci ko yana jin larabcin kaɗan, bukatunsa ba zai iya shigar da su ba cikin larabcin, larabcinsa bai taka kara ba ballantana ya karya shi, to sai ya roki Allah da yaransa. Domin rahamar Allah ta yalwaci kowa da kowa, ba a haramta wa waɗansu saboda uzurin da yake ba, wato saboda dalilin da yake ba laifinsa ba. Rashin jin larabcinsa ba laifinsa ba ne in ba yaransa ba ne larabci, sai fa inda ya girma yake koya to shine ke zama laifinsa. Duk da haka ba a haramta maka yin addu'a ka roki Allah da yaranka, ko da a cikin sallah ne ka roki Allah da yaranka, ko ba komai a kanka, sallar ka tana nan.
Sai sashin tambayar ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe yake cewa sai bayanin yin raka'atan alfajr bayan sallan asuba kafin rana ta fita.
Ana yin rakatan alfajr ga wanda ya zo masallaci ya riga an tayar da sallan asuba, to dama ba zai tsaya rakatan alfajr ba, saboda annabi ce za ku qimata salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tayar da sallah ta farilla to babu wata sallah kuma da za a yi ɗin nan, in an yi iqama dole sai ta farillan nan, wani ba zai shagalta da sallan nafila ba. Dan haka a nan gurin sai ka ƙyale rakatan alfajr ka bi liman ku yi sallan asuba. Idan an gama sallan asubahi ya halatta ka tashi ka yi rakatan alfajr ɗinka a lokacin nan. Amma inda karhanci yake, ka tashi ka yi wata nafila da ba ta da dalili bayan sallan asubahi kafin ketowar rana, wannan makaruhi ne. Yin nafilolin da ake kira annawafilul mutlaqa, nafilolin da ba su da wani dalili, sakakkun nafiloli ba za ka yi su ba. Amma in nafila tana da dalili kamar rakatan alfajr ta kuɓuce ma, ka zo ka samu an fara sallah a masallaci, to ana gama sallan farilla sai ka tashi ka yi. Saboda hadisi ya tabbata wani bawan Allah ya tashi yana yin rakatan alfajr bayan kama sallan asubahi, sai da ya gama annabi ya tambaye shi me kai, ya ce a na zo masallaci an fara sallan asuba na shiga sallah, yanzu kuma da gama shine nake rama rakatan alfajr din, sai annabi ya ƙyale shi bai tsawatar masa ba. Wannan sai zanto sunna ce ta taririya, mutum ya iya rakatan alfajr idan ta kubuce masa. An gane ko? Idan ko aka riga aka fara, mutum ya riga ya fara rakatan alfajr bai karasa ba, an kuma fara iqama a masallaci, kayi raka ɗaya baka yi ta biyu ba, ko ka shiga sallar yanzu yanzu nan ga kuma iqama an fara, to ya kamata kai? Sai waɗansu malaman suka ce mafi kyau shine wato ainihin in akwai lokacin da ka iya ƙarasa wannan sallar har ka riski limami a raka'an farko ba tare da raka'an nan ta kubuce maka ba ta farko, to ƙarasa nafilar ka ka zo ka riski liman. Amma in ka san cewa ba in ka ce za ka ƙarasa wannan nafila a raka'an farko na iya kubuce maka ko wani abu na sallah ya kubuce maka, to abin da yafi ka ƙyale wannan nafila ka yanke ta ka je ka shiga cikin sallan farilla tare da liman. An gane ko? Wannan maganan farko kenan, wanda suka ce in ka iya riska to ka riska, in ko ba za ka iya riska ba ka hakura ka yanke sallar ka.
Me madogaran ku? Suka ce abin da ya sa muka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.